Ga yadda ake installing Kali Linux. Da farko dai za mu fara ɗauko abin da za mu ɗora Linux ɗin a kai, wanda ake kira hypervisor. Za mu je www.virtualbox.org mu yi downloading VirtualBox. Sai mu zo nan mu danna download. Ga su nan, akwai Windows, akwai Mac. Za mu yi clicking akan Windows host saboda da Windows nake amfani. Zai fara downloading. Yana gamawa sai mu double click a kansa, zai buɗe nan. Za ka iya ɗan canja nan gurin, amma mu za mu bar shi a yanda yake. Za mu danna next. Nan kawai yana gaya maka ne zai resetting network ɗinka, sannan kuma zai tsayar da internet iya lokacin installation. Sai mu danna yes kawai. Gashi nan yana installing, za mu jira ya gama. Yauwa, ya gama, sai mu danna finish kawai. Za mu iya danna Windows mu typing VirtualBox. Yauwa, shine wannan. To yanzu za mu ɗan yi wani seti a system ɗinmu. Danna Windows key, kai typing Control Panel. Gashi, sai ka danna shi. A ciki za ka ga inda aka sa programs, sai ka danna. Za ka ga inda aka sa programs and features. A ƙasansa kuma akwai turn on Windows features on or off. Nan za ka danna, zai buɗe maka nan. Sai ka yi scrolling can ƙasa, za ka ga virtual machine platform, ka tabbatar ka kunna. Sannan da na ƙasansa Windows Hypervisor platform, shi ma ka kunna shi. Sai ka danna OK, sai ka yi restarting system ɗinka. To sai ka buɗe browser, ka shiga www.kali.org. A nan za mu ɗauko Kali Linux ɗin. Da ya buɗe, sai mu scrolling ƙasa. A nan za mu ga an saka download, sai mu clicking. Nan muna ganin file ɗinsa na ISO ne da kuma haɗaɗɗe na virtual machine. Kowanne yana yi, amma sai dai na virtual machine za mu ɗauko saboda shi komai an gama yi maka. Gashi nan ya buɗe, akwai VMware, VirtualBox, Windows Hypervisor da QEMU. To mu VirtualBox za mu ɗauka. Sai mu zo jikinsa nan ƙasa mu clicking download, zai fara downloading. Idan ya gama, za ka ga wannan file ɗin a kwamfuta ɗinka a cikin downloads folder. Sai ka zo kan shi, ka yi right click, sai ka yi clicking extract ko kuma extract all, ya danganta da irin Windows ɗinka. Ni ina amfani da Insider ne na Windows 11, ba lalle ka ga sak irin nawa ba. Sai ka zaɓi folder ɗin da za ka ajiye mashin ɗinka. To ni dai ga inda zan saka nawa. Da ka je folder ɗin, sai ka danna select folder, sai ka danna extract. Gashi ya fara, za mu jira ya gama. Idan ya gama, za ka ga wannan folder ɗin. Sai ka shiga ciki, za ka ga files ɗin nan guda biyu, wai ɗayan har 13 GB, shine mashin ɗin. Wannan kuma ɗayan blue ɗin shi zai buɗe mana mashin ɗin namu a VirtualBox. Za mu yi right click a kansa direct, kun ga VirtualBox ya nuna a jiki. Idan bai nuna maka ba, za ka je open with, sai ka ga VirtualBox, sai mu yi clicking. Gashi ya haɗa mana mashin ɗin mu a VirtualBox. Sai mu zo nan hannun dama daga sama, za mu ga start. Za mu danna shi mu kunna mashin ɗinmu na Kali Linux. Gashi nan yana nuna mana GRUB, wato ita ce bootloader ɗin Linux, wato Grand Unified Bootloader. Ita ke ba da dama ɗora Linux OS ɗin akan mashin ɗin. Idan ta gama booting, za mu ga nan gurin da za mu saka username da password. Idan na virtual machine kai downloading, wato file ɗin Linux ɗinka, username ɗin da password ɗin dukansu Kali ne, Kali username, Kali password, Kali. Idan kuma image file ka ɗauko kai manual install, kai za ka yi creating username ɗinka da password ɗinka a cikin lokacin installation. Gashi nan mun gama, ya buɗe mana OS ɗin Kali Linux. Sannan za mu iya minimizing. Ga settings na Kali ɗinmu. Za mu iya gyara abubuwa kamar display, za mu iya zooming na scaling kenan, ko yawan monitors, video memory, remote display, sannan da storage. Ga kuma system, motherboard, processor. Za mu iya ƙarawa ko ragewa, amma duk ba za mu iya canzawa ba saboda mashin ɗinmu a kunne ka, sai mun je mun kashe shi. Idan za mu kashe, nan za mu zo mu danna, ko kuma mu danna X ɗin can na can sama, sai mu danna power off machine. To yanzu idan mun dawo settings na Kali, muka zo system, za mu iya ƙara base memory ko ka ce RAM. Bara na ba da 4 gig, ina da wajen 14 GB da zan iya bayarwa. Sannan mu zo processor, ina da takwas da zan iya bayarwa, zan ba da uku. Sannan zan iya zuwa network, idan ina so zan iya canja shi daga NAT ya koma bridge, wato idan mutum yana son SSH kenan, amma zan bar shi a NAT. Ga dai abubuwa nan da yawa da zaka iya canzawa don ya yi maka seti yadda kake so ko kuma yadda kake buƙata. Amma mashin ɗinmu baya full HD screen, za mu iya gyara shi ta haka. Idan muka koma website ɗin VirtualBox, sai mu ƙara clicking akan download, sai mu zo inda aka rubuta VirtualBox Extension Pack, mai clicking all supported platforms, zai mana downloading extension. Yau gashi nan yana yi. Idan ya gama, sai mu koma VirtualBox, can sama za mu ga tools, sai mu zo mu danna nan, sai mu danna extensions, sai mu danna install, sai mu zaɓi file ɗin da muka yi downloading yanzu, sai mu danna open, sai mu danna install. Yauwa, gashi nan yana yi.
Sai mu koma machine ɗinmu mu danna start. Gashi nan yanzu ya buɗe mana a HD full screen. Idan ka danna right control da F, zai buɗe maka full screen ko ya cire ka daga cikin full screen. Sannan idan ka zo nan sama ka danna Kali ɗin nan, zai nuna maka apps, yawanci na hacking ne. Ga web analysis, database, password attacks su Hydra, wireless attacks, reverse engineering, kai ga sunan da yawa. Ga web application analysis nan, zaka ga Burp Suite. Sannan ga information gathering su OSINT da SMB analysis. Bara mu gwada bash ɗin nan dai. Zan iya danna ls don na ga files da directories ɗinmu da nake da su. Bara na haɗa text file da echo. Bara kawai na rubuta kuma menene. Output arrow text misali.txt. Idan na ƙara danna ls, yawa, gashi nan ya fito. Bara na mai da shi executable ko chmod +x txt misali.txt. Idan na ls zai canza kala, yawa, gashi. Bara na concatenating ɗinsa a terminal. Madalla. Za mu iya fita da exit. Sannan za mu iya right click mu danna desktop settings. A nan za mu iya canza wallpaper ɗinmu. Eh, na fi son wannan. Sannan za mu iya ganin files ɗinmu a nan. Bara mu buɗe shi sosai. Ga su nan dai. So haka ake installing Kali Linux da type 2 hypervisor, wato VirtualBox.